نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ya kawo wannan rana ta Litinin 10 ga watan 9 watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1446, wanda yau ɗin ita ce ranar 10 ga watan 3 shekara ta 2025. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja. Mun ci gaba da tafsirin Alkur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba a mance ba, mun tsaya ne aya ta 98 a cikin suratu Ali Imran, inda dalili ya sa muka ɗan tsaya don yin bayani akan nawaqidul islamil ashara. Wasu abubuwa ne guda 10 wanda suke warware musulunci. Allah muke roƙo ya tsare mu da duk wani abin da ka iya warware mana musulunci. Babu ko shakka 'yan uwa, abubuwan da aka karanta wato sun kai mahimmancin da ya zama wajibi kowa daga cikinmu ya shiga taitayinsa. Muna roƙon Allah ta'ala ya gyara zuciyarmu.
Amin.
To za mu tashi akan wannan aya ta 98, faɗin Allah ta'ala, qul ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayatillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون.
Na'am.
قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا، من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa qul, ka faɗa masu ya kai annabi Muhammad ka ce ya ahlal kitabi, ya ku Yahudawa da Nasara, ya ku waɗanda aka ba littafi, lima takfuruna bi ayatillah, me yasa kuke fanɗarewa ayoyin Allah?
sallallahu alaihi
Me yasa kuke ainihin fanɗarewa ayoyin Allah? Shine lima takfuruna bi ayatillahi wallahu shahidun ala ma ta'malun, alhali Allah yana kallon abin da kuke ainihin aikatawa.
Allah yana gani, duk abin da kuke yi baya boyuwa ga Allah. Me yasa kuke kafircewa ayoyin Allah kuna ji kuna gani? Sai Allah ta'ala ya ƙara maimaita wannan magana ya ce, qul ya ahlal kitab, ka ce ya ku ahlul kitab, lima tasudduna an sabilillah, me yasa kuke kange mutane daga hanyar Allah? Me yasa kuke tare bayan mutane sun yarda da Allah, sun yi imani, kuna amfani da iliminku kuna raba su da hanyar Allah? Ana ganewa? Wannan tsohon aiki ne na Yahudawa da Nasara da Kirista da Yahudu. Idan mutum ya yi imani, in dai ba imanin ya zauna ba, sai sun mai da shi ruwa. Duk wanda yake bibiya kwanakin nan zai ga akwai wani wanda ya zama fitsararre mara tarbiyya mai yawan zagin musulmi, wani azzaman azzaman. Wannan fitinan nan yana iya haɗa yaƙi tsakanin musulmi da Kirista. Yana nan za ka yi ta ganin shi a social media, yau ya zagi wannan musulmi, gobe ya zagi musulunci, har ƙur'anin ma wai a gurinsa wai Kirista ne rubuta ƙur'ani. Ko ba kai ke faɗi ba? Yana duk mai bin social media, fitinan nan mutum ne. Wani irin arnan Kaduna nan, wai ana ce mai arni. To ba arnan kake ba? Ana ɗan Sokoto arnan kake. Wannan azzaman ko kwanan nan an samu wani ya karɓi musulunci. Bidiyon sa nan da audio yana yawo, yana zuga shi cewa wai ka rabu da haske ka fada cikin duhu. Yana ƙoƙarin sai ya mai da shi ruwa. Ai ba bakon abu ba ne, ba sabon abu ba ne mutum ya musulunta su mai da shi ruwa. Ila in baka taɓa yin harka da su ba baka sani ba. Mun yi jidali da su ya fa ƙirga. A samu mutane su karɓi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, amma kuma su koma suna jidali da su. Ya Imam, bismillah. Ina agaji Allah ko samu limaman nan kujera. Ba yau ba ne, tsohuwar magana ce ya Imam. Tafaddalu ila. Tsohuwar magana ce tsakaninmu da Kirista, mutane su musulunta gari guda su zo su mai da garin ba musulmi ba. Jama'a muna gane wannan? Ba sabon abu ba ne. Sun saba kuma suna yi. Kuma wannan maganar da nake sai ta kai gare su. Shi yasa duk wani abin da ake mana a arewa, irin su jaruma Hausa wadda muke kira ja'ira Hausa, matar da ta fito tana so ta haɗa yaƙi tsakanin Hausawa da Fulani, wanda mun jaddada mata, da Hausa muka yi mata magana, tunda Hausa take magana, in ta haifi cikin uwayenta ta fito a ganta yadda ake ganin mu. Har yau a ɓoye take magana, babu wanda zai iya nuna ma wannan ita ce jaruma Hausa. Sai dai kullun tana maganganu, ya ku jama'a Hausawa, Fulani sun yi kaza, duk arewa babu wani sarki ba abin nan ba haushe sai ba Fulatani, ta dai haɗa yaƙi. Duka aiki ne na ƙungiyar kan. Ana ganewa? Duk wani abu da ka gani ana yi na fitina da yaƙe-yaƙe suke ɗaukar nauyi. Mutane ne masharranta, kuma mun san sharrin da suke mana. Kuma Alƙur'ani bai ɓoye ba. Qul ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayati llahi wallahu shahidun ala ma ta'malun. Qul ya ahlal kitabi, kace ya ku ma abota littafi, lima tasudduna an sabilillahi man amana, me yasa kuke kange wanda ya riga ya yi imani, kuke ƙoƙarin raba shi da hanyar Allah? Jama'a muna ganewa? Kuna bayan ya yadda, idan baka san harkar wa'azin ƙauye ba, ka tambayi masu zuwa wa'azin ƙauye. Za mu je gari gaba ɗaya a musulunta, kafin mu koma tun da mu ma akwai ragganci, za mu je mu samu ko duka sun yi ridda ko rabi sun yi ridda. Ba ƙaramin barna suke mana ba, saboda sun yi mu ƙwazo. A nan kuma shine gaskiyar magana. Na shiga da infaki da bazlu sun fi mu wannan. So da haka aiki suke tukuru wajen ganin sun ainihin riddantar da bayan Allah. Bismillah, bismillah. Ga kujera. Jama'a muna gane wannan? So abin da muke cewa shine, tunda Allah da kansa ya shaida cewa lima tasudduna an sabilillah, Allah da kansa ya faɗi, me yasa kuke kange mutane, kuna kare mutane daga bin hanyar Allah? Man amana, duk wanda ya imani, tabagunaha iwajan, kuna neman ku mai da hanyar ta zama karkatatta bayan hanya ce miƙaƙa.
Zama karkatacciyar hanya, tabaguna ha'i wajen wa antum shuhada wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Waɗannan ayoyi guda biyu, tagwayen ayoyi, ta'anifun ne li ahli kitabi ala kufrihim wa saddihim an sabilillah. Zargi ne, ƙwanƙwasa ce daga Allah ga ma'abota littafi. Kai da kake ƙoƙarin zama ɗan daɗi arna, baka so a taɓa su ko baka so a yi magana a kansu, Allah ya san su wane ne su. Allah ya san ɓarnar da suke wa addininsa da zagon ƙasa. Wannan Yahudawa dai, duk mai hankali lafiyayye ya ga illar da suke wa duniya, ba ma wai kaɗai musulmi ba. Ka duba ɓarnarsu a Falastinu, ka duba kai ko'ina, duk inda ka ga ɓarna to su ne suke bayan ɓarna. Kuma duk abin da baka tsammani, Yahudawan nan sun riga sun gama kama shi, duk yadda baka zato. Don haka maimakon a samu mai gini guda 1000, mai rusawa guda ɗaya, a haka ma sai ya buwaye su. Mutum 1000 suna gini, ɗaya yana rusawa, sai ɗayan nan ya buwaye su. Ana ganewa? Yanzu an daɗe ana ginin masallacin nan, amma in aka ce ana so a rushe masallacin nan bai ɗaukar lokaci, za a yi ƙasa da shi. Idan aka samu masu ƙoƙarin tabbatar da gaskiya guda 1000, aka samu mai rusawa guda ɗaya, wannan mai rusawan sai ya buwaye su. Ina ga in an samu masu rusawan ne 1000, masu mai ginawan ne guda ɗaya, ai kaga zai wahala. Sai ma su zauna su jira sai ya gama su yi mai, sai su rusa. Mu tsaya jama'a mu kalli me ke gudana a duniya. Shi yasa suka ce laqad bazarlan khilafa baina kulli wahidin wa ghairihi fi jami'i aghrad al-umami min ash-shakhsiyyah wal qawmiyya min nashr at-ta'assubat ad-diniyyah wal qabliyyah khilal 20 qarna. Suka ce mun riga mun yada saɓani tsakanin wane da wane, tsakanin kabila kaza da kabila kaza, tsakanin addini kaza da addini kaza. Yahuda suka ce mu muka zauna muka yi aiki tukuru muka tabbatar saɓani ya shiga tsakani. Fi jami'i aghrad al-umamiyyin shakhsiyyah wal qawmiyya bi nashr at-ta'assubat ad-diniyya. Mu muka sanya ta'assubancin addini, tsananin ta'assubancin addini, suka ce mu muka yi, wal qabaliyya da na kabilanci. Kamar ka ce kwana nawa kuka yi kuna yi, suka ce khilala 20 karna, sai da muka yi karni 20, ba sauri muke ba. Shi ba Yahude zai fara gina gadar zare, ya fara kulla sharri, ba dole sai ya ga sharrin ya fara ba da samaratu ba, a'a, zai iya tafiya abin da zai cutar da 'ya'yanku nan shekara 1000 shi yake kullawa yau, kamar yadda shi ma nasa uban ya kullo sharrin da yake cutar da mu a yau. Suka ce mu muka yi wannan khilala 20 karni. Suka ce wa min hadha kullihi tatakarraru haqiqa. Wannan fa duk abin da muke so duniya ta yadda shine babu wata gwamnati, babu wani ƙarfi da zai iya tunkarar. Wannan haka suka faɗa a littafin. In ba haka ba, ba za ka yi mamaki ba, Yahudawan Isra'ila gaba ɗaya ba su kai su miliyan 10 ba, amma ga su kewaye da ƙasashen Larabawa, Jordan, Syria, Misra, ga su nan. Misra akwai musulmi sama da musulmi miliyan 100, miliyan 100. Syria miliyan nawa ne? Jordan miliyan nawa ne? Amma a ce 'yan tsirarin Yahudawa suna wa Falasɗinawa kisan gilla, waɗannan miliyan 100 ba su iya motsawa. Me yasa haka? A lokacin ma da ake kisa a nan Falasɗinu, a nan Gaza, a lokacin kuma nan Laraba suna nan, Yahudawa sun haɗa su faɗa a nan menene Syria, suna yaƙa juna. Can ana kashe ‘yan uwansu, ana daga-daga da su, kuma su ‘yan uwan nan suna kuka suna neman taimako, ba za su iya kai musu taimakon ba domin jidalin da ke tsakaninsu ya ishe su. Alhali wa in istansarukum fi dini fa alaikumun nasr. Allah ce in sun nemi taimakon ku a cikin wannan addini ku kai musu me agaji. Wanda yake faɗa da juna shine zai kai agaji wa wani. Jama'a muna ganewa? Ka kalli yadda mutanen da suka kaddada suka naffaza har al'umma ta shiga cikin rudanin da baya da ƙarshe, sai dai Allah ya san ƙarshen sa. Ka duba ka gani. So Allah ya san waye ba Yahudi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san waye ba Yahude, kuma annabi ya mana bayanin waye ba Yahude, menene taurin kansa. Kiristoci Allah ya yi mana bayanin su. Allah ya ce ba duka ba, daga cikin Kirista akwai wanda in ya ji Alƙur'ani kuka ma yake yi. Duk ba sai mala ya kawo mana ayoyin ba saboda lokaci. Muna gane wannan? Allah ta'ala ya ce za ka samu wanda ya fi son mu a cikin abin nan, latajidanna ashaddan nasi.
لتجدن أشد الناس
Adawatan lil ladina.
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا.
Tsaya daga nan. Allah ta'ala ce za ka samu duk cikin halittun Allah wanda ya fi tsananin ƙiyayya da masu imani, sai ya ce al-yahudu, su ne Yahudawa, sai ce wallazina ashraku, da 'yan bautan gumaka da mushrikai waɗanda ba sa kan addini. Kaga yanzu an gama wannan magana ko? Sai ya ce kuma gaba.
ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى.
Saboda me?
ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
Allah ta'ala ce za ka samu waɗanda suka fi kusa da soyayya ga masu imani, allazina qalu inna nasara, su ne waɗanda suka ce mu Kirista ne. Ana ganewa? Wallahi a yau irin ƙiyayyar da Kirista ke wa musulmi a Najeriya, wannan aya sai ma mutum ya ƙaryata ta. Gashi dai Allah ya ce wanda suka fi kusa da soyayya da mu su ne wa? Su ne Kirista. Amma kuma ka duba yadda waɗannan suke ƙin mu. To ba ƙaryata ayar za ka yi ba, sai ka gane waɗannan ba Kiristan ba ne na gaske. Ana gane ai wata ajanda ce ta faɗa da musulunci. Shi yasa duk abin da musulmi suke yi a Najeriya, ko da bai shafi Kirista ba, Kirista sai sun fito sun yi adawa da shi. Jiya bayan mun tashi karatu nan na ga wani clip na gani na wani bawan Allah, wani dattijo, professor daga jihar Katsina. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya masa albarka. Irin waɗannan dattawan muna da buƙatar su, waɗanda za su rufe ido a lokacin da ake buƙatar gaskiya su faɗe ta. Profeso ne wanda ya yi aiki tun kafin lokacin Shagari, kaga ai ba na yau ba ne. Shi ne yake ba da tarihin yadda aka yi ma aka mai da Lahadi ranar hutu, da yadda ma aka yi aka mai da Asabar ranar hutu, da yadda mutanen nan suke, Kirista ke moran hutu a Najeriya, mu kuma kawai dan an ba yara hutun Ramadan. Ɗazu yara sun dawo makaranta wuraren la'asar. Kai da kaga waɗannan kasan cikin ta'azib suke, sun wahala, sun wahala. To malam, kana zaune a inuwa ma azumin da ya kake kai shi? Bare yara da za su wuna a makaranta, wani wurin su hada da kafarsu, wani wurin su hada da abin hawa. Gwamnonin da suka ba da hutu a watan Ramadan sun yi daidai, sun kyauta, sun yi abin da ya dace, an lura da abin da ya kamata, domin wanda yake azumi yana buƙatar hutu. Wannan dattijo daga jihar Katsina ya yi cikakken bayani. Daga cikin abin da magana shi jiya sai ta ƙara yin daidai da abin da nake faɗi a nan. In ma su Kiristan ba su kai mu kotu ba, ko ba su kai gwamnonin kotu ba kamar da suka faɗa, ya kamata mu mu je mu kai su, kuma mu nemi haƙƙin mu cewa lallai muna son mu ma a maida mana Juma'a ranar hutu. Sannan duk lokacin da ibadan mu ta zo muhimmiya, a ba mu dama mu sakata, mu wala, mu gwangwaje. Ƙwarai kuwa, ba 'yan ƙasa ba ne mu? Ba constitution ɗaya ba ne? To mu je constitution ɗin mana. Haka ya kamata. Amma mutane, ga mu da 'yan boko, ga mu da lauyoyi, ga mu da kaza, kowa sai ya shiru ya yi mukui, wai kar a ce mushi mai tsananin addini. Ko ka yadda ko kakka yadda, ba su ƙaunarka. Wannan ya rage naka, ko ka yadda ko kada ka yadda, haka ciki. Ita kuma gaskiya guda ɗaya ce. Saboda an riga an cusa musu ƙiyayyenmu fiye da yadda baka tsammani. Da ka kalli tafiyar ƙasar nan, an daɗe ana ƙwaron mu. Ka kalli yadda ƙasar ke tafiya, an daɗe ana cutar da mu. Idan da a ce Kirista suna kan addini, suna bin littafinsu kamar yadda muke bin littafinmu, wallahi baka ganin saɓani tsakaninmu. Domin muna da Abubuwan da ya fi kaso 80 wanda zai iya haɗa mu akan wanda zai saba mu. Bari mu ba mu misali. Musulmi suna wankan janaba, Kirista ba sa yi, amma yana nan a cikin Bible. An gane ai cewa idan namiji ya sadu da mace, both of them su yi wanka, su ainihin abin din wanke jikinsu. Haka ya zo a cikin Bible, yana nan. Ba na son in ta kawo dogon abin nan. Kirista nawa ke wankan janaba? Ba sa yi. A shaida suna yi, za a ga al'amarin namu ya zama mai iri ɗaya. Idan ka koma alwala, Moses wash his face, hand and feet before he went to the congregation, kafin ya shiga masallaci. Haka Jesus, the son of Mary, wash his face, hand and feet kafin ya je congregation. Muna wanke fuska, suna wanke fuska. Idan an gina mana wurin alwala, abin zai dame su? Ba zai dame su ba, domin su ma suna me? Suna alwala. To su sun daina alwala. Idan ka koma sallah, dukkan annabawan Allah sun yi sallah. Daga ciki hada wanda suke kira Jesus fell down on his face and he worshiped the Almighty God. Jesus, the son of Mary, fell down on his face and he worshiped the Almighty God. Haka yake a cikin Bible. Elijah the prophet disembarked from his camel, he fell down on his face and worshiped the Almighty God. Duka annabawa sun yi haka. Yaya idan muka ɗauki abin da ya shafi abin da ya fi damun su, ƙadiyar hijabi. Ƙadiyar hijabi wanda wasu sakarkarun principal da ake samu nan, kaga principal sakarai, na ƙalubalance su ya fi a ƙirga a secondary schools da primary. Ban samun goyon baya ne saboda yara na. In je in ƙalubalanta, a yi da ni, gobe in koma. A kai magana, ni ma teacher ne, kallon da kyau, teacher ne, ba magana wasa ke ba. Musulmin ne muke kyalewa ana taka haƙƙinmu, amma ba a fi mu yawa ba, ba abin da aka fi mu ba, a fi mu ilimi ba, kawai mutane ne mu da ba mu san haƙƙin ba. Me amfanin lauyoyinmu in ba ku tsaya kun kare musulunci ba? Lauyancinka na banza ne in baka ba musulunci gudunmuwa ba. Musulunci bai amfana da kai ba. Mutanen su ba su da gaskiya. Janar na soja mutanen nan suka kashe akan ta'addanci, kuma aka ga gawo shi a cikin su, kuma aka kama waɗanda suka yi kisan, amma an samu lauya sama da 100 ya zo zai kare ƙarya. Ba a yi haka ba a ƙasar nan? Ba a yi ba? Idan lauyansu ya tashi ya kare ƙarya, kai mun ce ka kare ƙarya? A ka tsaya kan gaskiya, ka dai kare gaskiya. Shi ne abin da muke magana, ka kare gaskiya. Idan da waɗannan mutanen za su yi addini, jama'a, wannan hijabin bai kamata a ce Kirista na faɗa da hijabi ba. Cewa aka yi nan abin nan da Second Corinthians, cewa aka yi game da mace, let her be covered, let her be covered. Na yanke abu da let her be covered. Don Allah ki ji wannan magana, let her be covered. Game da rufe gashi na ɗiya mace, does not even nature itself teach you that if a man has long hair, it is a dishonor to him, but if a woman has long hair, it is a glory to her? But for her hair is given to her for a covering. An ba ta gashin ne don ta rufe shi. Haka yake a cikin Bible, New Testament. Maganan yanke hannu da maganan cewa a tsaida ma wani haddi, ai sai da ya zo a Bible kafin ya zo a Ƙur'ani. Domin wa katabna alaihim fiha anna nafsa bin, wannan aya ce ai, haka take a cikin Bible. Yadda Allah ya ce mun rubuta musu a cikin littafin in mutum ya kashe. Idan ka karanta littafi na farko, Book of Matthew chapter 5, tun daga verse 27, 28, 29, 30, duk magana ake akan huɗu. If your right eye causes you to sin, pluck it out and cast it from you, for it is more profitable for you that one of your members perish than for your whole body to be cast into hell. If your right hand causes you to sin, cut it off and cast it from you. Cut it off. Wani ya zo ya cut, mun gani, mu ga ya zai yi. Duk inda ya ga dama ya yanke, a dai yanke hannun ta ƙara tabbata Qur'ani ya faɗi daidai. An ce a yanke hannu, in ka ga dama ka yanke nan. Ba dai an ce a yanke hannun ba, yanke inda ka ga dama, mu mun yadda. Wannan fa a cikin New Testament nake magana, jama'a. Ashe da Kirista za su yi aiki da Bible, abubuwa da yawa za su yi kama da musulmi. Muna ganewa inda za su yi aiki, amma su bai za ka ga mutum gashi da Bible a hannu, amma yana aikata akasin Bible. Misali, mutum ya rungume budurwar shi, za su je coci ranar Lahadi.
Bai fa aure ta ba fa, amma ya rungume ta za su coci. Bayan an faɗa a cikin littafin, it is good for a man not to touch a woman. It is good for a man not to touch a woman. Nevertheless, because of sexual immorality, let each man have his own wife and let each woman have her own husband. Yaya? Kiri-kiri fa kenan. It is good for a man not to touch a woman. To shi ba ma touch yayi ba. Runguma. Ko ba haka ba? Shi ba touch yayi ba. Kaga this is totally against the Christian Bible. It's unbiblical. Muka zo a ƙasar nan muna zuwa aikin hajji, aka samu government intervention. Gwamnati ta shigo akan aikin hajji, tana ba da tallafi da gudunmuwa. Kirista suka yi ta su ma wai sai an ba su kuɗi suna zuwa Jerusalem. Sun ɗauka Jerusalem garin Kirista ne. Akwai wancan pastor, wani archbishop wane ne a Sokoto, aka tambaye shi, "Sir, is there any biblical authority authorizing the Christians to go to Jerusalem on pilgrimage?" Yace, "I must confess, there is no any biblical authority authorizing the Christians to go to Jerusalem on pilgrimage. We are only going there to see things," which means this is tourism. But what about the Muslims? Shine tambaya. Walillahi ala nasi hijjul baiti.
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Allah ta'ala ce na wajabta wa mutane zuwa aikin hajji wanda ya samu dama. Ba mun karanta wannan ayat ba? Mu abin da muke so da Kirista, tunda ku ba ku da dalili, duk da haka mun ce a baku a bamu, to sai me kuma? Da Kirista za su yi addinin su, za mu yi kamanceceniya wurin aikin hajji, za mu yi kamanceceniya, za a ga suna sallah, za mu yi kamanceceniya wurin hijabi, za mu yi kamanceceniya wurare da yawa. To shine soyayya da Allah ya faɗa inda sun bi littafin. To amma sun bi? A'a, sun ƙi bin abin da Allah ya umarce su, har kuma yanzu sun koma suna so ne ma wai a irin nasu fahimta ko a irin nasu tafiya, so suke mu ma su hana mu addinin gaba ɗaya. Jama'a, ko muna gane wannan? Don haka duk abin da muka zo da shi, da aka zo aka ce za a yi musulun musulun, tsammani suke liman ne da na'ibi. Suka yo ca, kai ka ce liman da na'ibi za a naɗa. Ba haka ake ba? Musulun musulun ɗin a ina ta amfani musulunci? Babu inda musulunci ya amfana, sai cutatuwa yayi. Wannan ita ce gaskiyar da mu muka tashi za mu faɗe ta. Cutatuwa musulunci yayi. Wannan shine shi ɗan siyasa ya iya sanin yadda zai yi abin da zai iya cimma burinsa kawai. Ya iya. Gobe kuma zai zo maka da sabon salo. Yanzu ba an yi musulun musulun ba, an cimma buri, to bari kuma 2027 za a yi bullo da wani abin kuma. Shi ɗan siyasa kawai yana kallon irin wautar ku ne, ya karanta kwakwalwar ku, ya muku abin da zai ci ya cimma burinsa kawai ba ku. Amma suka yi ca har zagin addinin mu suka yi ta yi, duk ya faru. Ko ba haka ba? Bai dame mu ba. Alhali wannan ba shine first time ba aka yi musulun musulun ai. Lokacin Abiola, wane ne mataimakinsa ne? Kingibe. Wannan dattijo Kingibe, Allah ya kara masa lafiya. Jiya muna tare da shi a nan Anno kafin in taho karatu. Muna tare da shi da malam. Duk muna wuri ɗaya. Lokacin su musulun musulun aka yi. Lokacin kiyayya ba a sa musu ita ta yi yawa ba. Aka yi zaɓe kuma suka ci. Abiola ya ci zaɓe a arewa, mutanen shi ba su zaɓe ba. Amma arewa mai an zaɓe shi. Ba a yi ba? An yi. Shugaban ƙasan yanzu 63% na zaɓen da ya ci a arewa ne ya ci. A yanzu da muke maka magana. Ya kamata mutum ya sa abin da yake yi. Lokacin Nuhu Ribadu ya tsaya takara, da shi da waye suka tsaya a matsayin musulun musulun. Duk ba ba, amma bai taɓa yin zafi ba sai wannan kara. Aka yi ta zagin addini. To yanzu an yi musulun musulun. Ainan tafi al-islam, ka nuna min inda musulunci amfana ko guda ɗaya. Babu shi. Bal sai cutatuwa. Hasali ma ana zaton wuta a makera sai ta tashi a ina? A masaka. Wanda ya fi amfana su suka fi mu amfana. Akwai amfanin da suka ci. In ba dan dalilai ba na ba komai kake faɗa ba, da zan balbalo muku abubuwan inda suka amfana da yawa. Su suka amfana ba mu ba. An lura? Su suka amfana. Su ne suka amfana ba mu ba. Wannan ba abin da ya mana. Kuma gaskiya kenan. In ta biyo ta kan kowa, Zai ji ta kawai kamar maganin shawara, ga ɗaci ga magani, ka sha kawai ka kau da kai, amma sai ka sha shi saboda gaskiya guda ɗaya ce. Kuma Allah ya ce fa ma za ba adal haqqi ce illa dalal, ba wani abu bayan gaskiya in ba bata ba. Suka yo ca. Yanzu an samu waɗanda har sun fara suka cewa Professor Isa Ali Pantami zai tsaya takarar gwamna a jihar Gombe. Da aka suka nan kaza ne maganganu, ba a son ustazu malami, ba haka ake ta yi ba malami. A ku dai ɗan boko za ku ce gogagge wanda ya gagare ku a boko, ya ka take nan kawai. Yawwa, kai da kaga abubuwan da ya yi a boko barkatai ma iya karanta su ma sai kanka ya buga. Ba dan boko ba ne? Suna kawo ustazu ne kaza, to dan ustazu ne fa ba ai jole in yame ba, shi ba ustazun Kirista ba ne, pastor bai gwamna ba, to dan malami yayi gwamna sai ni. Me yasa ake kiyayya da malamai? Duk da dai an ce wal juhal li ahli ilmi ada, su da majahilai sun tsani malamai. To in dai dan wannan da to shikenan. Ka duba fa lokacin da bawan Allah ne yake minista, zagi ko da harin bom aka kai sai a ce ina Pantami, Pantami ministan tsaro ne, Pantami ministan tsaro ne. In an kai harin bom ina Pantami, in ka za faru ina Pantami. Yanzu Pantami ya daina kuka. Ran nan kuma yana karatu yayi kuka, sun ce a ƙarya yake yi. Bai yi kuka ba sun ce bai kuka ba, yayi kuka kuma sun ce ƙarya yake yi, saboda tsabagen ƙiyayya. Saboda ƙiyayya. Ba za ka san Pantami mutum ba ne mai imanin gaske sai ka zauna da shi. Babu abin da yake gabansa sai addini. Wane ne zai shiga cikin wannan rigingimu haddasa bata taɓu ba, karatunsa bai taɓu ba, kaga wata irin kai da kaga irin kaifin hadda Pantami, ka san wannan daga Allah ne, daga Allah ne. To amma ina laifinsa kawai dan ustazu ne, dan yana da alaka da ustazai, shine kawai, bata wuce haka ba. Ka duba maganganun da Kirista suke yi daga nan arewa akan Pantami, ya yi kaza, ya ce kaza, an yi kaza, rubuce rubuce, haka suka yi ta yi. Pantami zo ya sauka, aka ƙara musu kuɗin data, aka ƙara musu kuɗin kira, aka yi musu ƙare-ƙare, kuma aka yi shiru. Daɗi na da gobe saurin zuwa ba a yi ba ne, ana ma ciki. Sau nawa aka yi yunƙurin a ƙara data ya ƙi yadda saboda tausaya al'umma. Ka duba yadda ya tara wa ƙasa kuɗi. Wai kuna ce mu ba mu zama current ba, abin da ke tafiya ba ma karantawa. Ni da ko ganin duk safiya yadda nake karatun azkaru haka nake karatun jarida. Dan ba so nake in zama ba ƙauyen malami ba, a'a, ina karatun azkaru kuma ina karatun jarida tas, kuma tare nake da media ba dare ba rana. Yawwa, kada wani ya zo kalle mu wani haka, a'a, almajirai ne, amma mun san abin da muke yi, muna kuma tare da zamani. Ko mu gaya wa kanmu gaskiya, bai yiwa a riƙa mutane kallon ba san me suke ba. Mu wannan addinin kawai shine gaban mu, shi muke karewa jama'a. Duk wanda ya taba shi sai mu ji ya fita a zuciyarmu. In a cikin shi kake ko a waje kake, in dai ka taba shi to duk fita kake a zuciyarmu. Saboda mun san ba mu da daraja, ba mu da mutunci sai da wannan addinin. Umar dan Khattabi, Allah ya kara masa yadda, yace nahnu qaumun adilla, mu mutane ne a kaskance muke, muna cin mushe, muna yanke zumunci, muna yaƙar juna. Fa a'azzana Allahu bil islam, sai Allah ya kawo musulunci, sai ya daga mu da musuluncin nan. Fa ma hamabta gainal izzata bi ghairihi, a duk lokacin da muka fita daga cikin musulunci muka je neman girma a wani abin da ba musuluncin nan ba, azallana Allahu, za mu dawo Allah ya kaskanta mu, ya wulaƙanta mu. She darajar mu menene? A lokacin da kake kare musulunci baka san kanka kake karewa ba. A yanzu fa a ƙasar nan duk yawan musulmi a arewa, ƙungiyar MURIC, Muslim Right Concern, wanda Yarbawa suka kafa, ta fi amfanin musulunci fiye da duk wata ƙungiya da ka sani, ko jama'atu ne ko MURIC ta fi su amfani. Dan ita MURIC ita ce da ka taɓa musulunci da ta taso maka. Ba wata ƙungiya da ke kare musulmi a matsayinsu na individuals ko take kare musulunci irin ƙungiyar MURIC. Wannan MURIC da ka gani, Allah ne ya kawo ta don ta kare addini. Muslim Right Concern, MURIC ko su suka fi ba musuluncin nan kariya. Ko wannan maganar da aka yi ta za a kai gwamnoni wai kotu don sun ba da hutun azumin Ramadan, to ita MURIC ɗin ce ta magana, sauran muƙui suka yi saboda sun riga sun zama 'yan siyasa. A ƙwarai kuwa sun shiga siyasa, Dole su shiru tunda masu gidajensu ne, ba su so su a ce musu masu zafin addini. Ko wuta ka kira mu, ka kira mu, ba matsala, in dai an kare musulunci ba a dagare hancinsa ba. Iyaka abin da muke nema a gane kenan. Kuma wallahi jama'a mu gane, ko ka kare musulunci ko ka kare musulunci, Allah zai kare musulunci. An lura? Gara kai ai ma alfarma ma a kare musuluncin da kai, ai ma alfarma. Amma abin da ake musulunci a ƙasar nan ne muna gani mutum fa sai da ya cire ajami a cikin naira, ba Arabic ba, ajami, ajami, saboda ƙeya da musulunci. Kawai an rubuta naira 10 saboda mutanenmu da ba su iya karanta boko ba, in sun ga naira 10 tun da an ɗanyi Arabiya gida za a gane, aka matsa sai da aka cire. A yanzu stage inda muke an kashe Arabic schools a ƙasar nan. Duk abin da yake da alaƙa da musulunci a yanzu matsayin da ake a Abuja, idan ka samu secondary school 10 za ka samu 9 ba su da Islamic studies teacher, ba su da su, ba su da su. Kuma shi principal abin nan ba zai yi request ba saboda dama bai so a yi. A to shi ma an same katon arni na haka bai so a yi, sai ya shiru kawai. Kana da matsala shi kenan, maganar sai tafi haka. Na raba kaina secondary schools, ina teaching practice kuma voluntary teacher. In je can in bada Islamic studies, in je can in bada Islamic studies, in je can ba albashi. Kama samu ka haɗa kan yaran su riƙa sallah, a haɗa yaran musulmin wuri guda su riƙa zuwa sallah, su riƙa gudanar da abin da ya dace. Ƙalubalen da yake makarantu kaɗan ne. Ya jama'a, yadda Allah ya faɗa lima tasudduna an sabilillahi ɗin nan, ya ku Ahlul kitabi, me yasa kuke kange mutanen da sun riga sun yi imani daga hanyar Allah? Rana ɗaya fa yaro ya kai shekara 10 da musulunta, yana hannun malamin mu ya musulunta. Babu wanda ya ce komi, nan wajen malam yake guni na yake ci yana sha har shekara sama da 10. Ya zama ɗan gida, ya yi karatun addini fiye da baka tsammani. Da Allah yaron nan ƙarya yake yi, a'a haɗin baki ne, shi dai yana nan dai ana ta tafiya, matashi har ya girma ya zama mutum. Rana ɗaya sai aka nemi yaron nan aka rasa. Yau ya ɓace, ana ta neman shi, gobe sai ga iyayensa da motar 'yan sanda cewa sun zo ɗaukar ɗansu. Ai ya kamata ku zauna a cinikin abincin da ya ci, a cinikin ruwan da ya sha, ko ba haka ba, da sauransu. Tun da ya gudu yau, su kuma suka zo kamar gobe, ko ya gudu jiya suka zo yau. Yaya, anya abin babu lauje cikin naɗi. Jama'a muna ganewa? Haka ya faru. Wai suna cewa wai malam ya shiga mota. Ba ku san da kuke magana ba. Akwai dai irin wanda kuke ce shiga mota, amma dai ba wannan. Da kansu dai suka gane cewa to lallai nan gurin suka yi wasa suna iya tada abin da zai haifar da matsala. Ai ba kowa ba ne za ka iya takawa da kaga dama. Dole suka hakura suka tafi, ashe makaryata ne. Bakin su ɗaya. An daɗe ana ruwa ƙasa tana shanyewa fa. Eh? An daɗe ana yi. Ka je ka duba abubuwa da muka ce abun da ake mana a ƙasan nan tun daga kashe su premier har zuwa yau, idan muka ce komi sai an yi magana, wallahi ba za a zauna lafiya ba. Wallahi jama'a, ka ɗauka a ranka mutanen nan da shugabanninsu ne aka kashe su a arewa, aka jefar da gawansu, aka ja gawarsu da mota, shugabanninsu, da har yanzu ba a daina magana ba. Amma mu mun yi ne, mun yi haƙuri. Shi yasa lokaci ku ƙyale mun, kun ji mun ce a raba ƙasa, muna tauna tsakuwa ne dan me? Dan aya ta ji tsoro. Shi yasa muke ce a raba ƙasa. Don an raba ƙasa sai me? Ko yunwa za ta kashe mu a raba din, bare ma ba za ta kashe mu ba. Mu musuluncin nan shine gaban mu, kuma shi muke so, kuma shi za mu yi. Eh, wannan shine. Kuma mu ba mu hana wani addininsa ba. A da muna yara ƙanana, abin da na sani wallahi babu gaba, ba faɗa, ba gaba tsakanin musulmi da kirista. Hasali mun tashi gida ɗaya da kirista, gida ɗaya fa, har yau mun san sunan sun san sunan mu, muna cin abinci tare, komai muna yi tare, firamare mu ɗaya, ranar Lahadi su je coci, ranar Juma'a mu je masallaci. Wallahi ban taɓa sanin gaba tsakanin musulmi da kirista ba sai daga baya bayan nan aka cinno wa ƙasar nan wuta.
Amma zaune ake lafiya. Kuma zaman lafiyan ya fi komi daɗi, kowa ya gwada ya gani. Da haka muna da mutanen da ba su da komi a gabansu sai ƙiyayya da musulunci. Shi kuma musulunci addinin Allah ne. Tun da dai kaga an kasa danna musulunci a Makka, sai da ya tsallaka Madina, aka kasa danne shi, ya tsallaka Habasha, aka kasa danne shi, yau gashi a Najeriya, gashi a Ghana, gashi a Kamaru. Kai malam, ya kamata ka hakura. Eh? Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya ce addinin nan sai ya kai duk inda rana take fitowa.
Sallallahu
Duk inda ka san rana na fita, sai musuluncin nan ya kai. Ai an gama. Allah muna gode maka. So da haka wannan aiki ne nasu kamar yadda ainihin bayani ya gabata. Allah ta'ala nan yayi ta'anifin su ne su ahlul kitab akan taurin kansu da kafircewa ayoyin Allah da kuma kange mutane daga addinin Allah ga duk wanda yake so yi imani ko ya ainihin bibiya addinin Allah. Suna wannan bi juhudihim wa taqatihim, suna amfani da iya ƙoƙarin su ahlul kitab, Yahuda da Nasara, wajen ganin ba a musulunci ba. Sannan suna amfani da ƙarfin da Allah ya ba su, duk wani ƙarfi suna amfani da shi wajen ganin sun ainihin raba mutane da wannan musulunci. Ma'a ilmihim bi anna ma ja'a bihi rasul sallallahu alaihi wa sallama haqqun min Allah. Sun san cewa abin da annabi ya zo da shi fa gaskiya ce ɗayan ɗaya daga wurin wa? Daga wurin Allah. Ina ba yahudan da ɗansa zai mutu, annabi ya je yana gaida shi, ya ce karɓi musulunci. Baban shi ya kalle ya ce a tsaya Abul Qasim, kamar da karɓi musulunci, ma'ana mu ma faɗa kawai muke da shi, mun san gaskiya ne. Ɗan yana gadon mutuwa ya karɓi musulunci. Babansa bai Yahuda ya ce wa ɗan ya karɓa, amma shi ya karɓa? Suna ƙi ne kawai saboda faɗa. Yawwa, shi mai faɗa da kai, idan menene ake cewa mai son kuka ne aka jefa da kashin awaki. Mai son kuka aka jefe shi da kashin awaki, yaya? Idan mutum yana ƙin ka, in ka faɗa ruwa sai ya ce ka tada mai ƙura. Ko ba gaba? Idan mutum baya son ka, yana ƙin ka, kai tsalle ka fanjama ruwa, sai ce wani me yasa kake tada mun ƙura? Eh, ya kake ya. Yawa. So don haka nan wannan shine abin da suka yi iya ƙoƙarin su, tare da cewa sun san manzon Allah gaskiya ne. Indahum min al-ilmi anil anbiya al-akadabin, suna da ilimi na sanin annabawa da suka gabata, wasadal mursalin, da ainihin jagorori manzanni salawatullahi alaihi. Wannan duk gaba ɗaya an san wannan. Sannan wa ma basharu bihi, da abin da suka yi bushara da shi na ambatan manzon mu Annabi Muhammad min zikirin nabiyil ummi al-hashimi al-arabi al-makki sayyidu walad adam, shugaban ƴaƴan Annabi Adamu kenan, Annabi Muhammad.
Sallallahu Sallallahu.
Wanda ya bi shi ya rabauta, wanda ya ƙi bin Annabi Muhammadu kuma ya taɓe. Wanda ya bi Annabi Muhammadu wannan ya rabauta duniya da lahira. Wanda ya ƙi bin Annabi Muhammadu kuma ya taɓe duniya da lahira. Kaji, shugaban annabawa kenan, limamin manzanni, cikabikin annabawa, annabin ubangijin samai da ƙasa. To Allah ta'ala ya ja musu kunne, iyakar jan kunne, akan cewa rashin bin wannan annabi to lalle asara ce gare su duniya da lahira. Allah ta'ala ya ba da labari cewa kuma bai rafkana ba dangane da abin da su ahlul kitabin suke aikatawa, kuma Allah zai musu sakayya akai yau la yanfa'u malun wala banun, ranar da dukiya ko ƴaƴa ba sa ainihin yin amfani. To ina ganin kamar yadda za mu iya gani, Allah ta'ala cikin ikonsa ya mana gamdakatar, ya azurta mu da manyan malamanmu wanda suka ainihin ziyarce mu a gefe na, kamar da za a gani ga Imam wanda shine Imam na Monalisa Park a nan Abuja, ɗaya daga cikin 'yan uwa masu da'awa ko manya daga cikin malamanmu, limamanmu a wannan gari. A tare da shi akwai rake 'yan uwa. To kasancewa ɗan lokacin da ya rage mana ba mai yawa ba ne, za mu ƙyale wa shi Imamu wannan dama sai ya ɗan gaya mana kalmomi ɗaya biyu wanda za su ainihin amfane mu a cikin addinin mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka wa malam da alkhairi. Muna godiya bisa wannan ziyara da shi malam ya kawo tare da ainihin tawagarsa. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi.
الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أبا haka, assalamu alaikum warahmatullah. Allah ya saka malam da alheri. Na zana samu malam yana ta taba inda yake damun kowa a ƙasa gaba ɗaya. Ni na zo ne kawai in sha karatu a gun malam, almajirinsa ne, ba malamin da zan iya tsaya faɗi wani abu a gaban malam ba, amma da yake addinin musulunci umarni ne a matsayin shi na shugabana, ya ce in ce wani abu, shi yasa zan yi magana. Malam inda yake tabawa ya taba tafsiri, wallahi shine dukkan yau ishirwan da muke yi a cikin ƙasan gaba ɗaya. Sannan galibi daga cikin manya musulmai ba su fahimci su waye ne Yahudawa ba kamar yadda Allah ya bayani a kansu. Ba Yahudan mutum, Allah subhanahu wataala ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Ba Yahudan mutum ko ba nasara ba zai taɓa yadda da kai ba, in kaga yadda da kai to ka bi addinin sa ne, ji Allah ta'ala. Sannan wannan ba za ku su gushe suna ba, wala yazaluna yuqatilunakum hatta yurdukum an dinikum in istata'u. Za su dinga yakan ku har sai sun ga kun bar addinin ku. Su bukatansu duk abin da suke nan ba dan kawai kabilar ko kaza ba, waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Bukatan su ku bujire ma Allah ta'ala. Shi yasa za ga sun yadda su kashe koma mai lokacin su da kuɗin su da komai. Allah ta'ala ya ce innal ladhina kafaru yunfikuna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfikunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun. Da su kashe dukiyansu ko nawa ne, da su ɗauki lokaci mai tsawo za su yi ta yi don da su ga sun kawar da mutane akan tafarkin Allah ta'ala. To amma abun mamaki, za ga da yawa daga cikin musulman mu manya da ƙanana sun rungume su, sun rungumi tsarinsa, suna son su. Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la yalunakum khabala waddu ma anittum qad badat al-baghdha'u min afwahihim ma tukhfi suduruhum akbar qad bayyana lakum al-ayati in kuntum taqilun ha antum ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum tuhibbunahum wa la yuhibbunakum. Kuna son su ba sa son ku. Allah ya ce ya wanda suka imani, kada ku riƙi bitana, shine abokin shawara. Bitana wanda za ka yi masa bayanin sirrinka, bitana wanda za ka gaya masa sirrin musulmi ‘yan uwanka. Kar ka riƙe shi abun ciki, bitana wanda zai zamanto da shi kake mu'amala, wanda ba musulmi ba, in ji Allah ta'ala. Waddu ma anittum, burin su ina ma za ku shiga wahala. Qad badatil baghda'u min afwahihim, ga ƙiyayya ta bayyana a bakansu. Wa ma tukhfi suduruhum akbar, abin da ke ɓoye a cikin ƙirjin su yafi na bakin girma. Ka ji abin da suka faɗa da bakin su ba. Faɗin abin da suka faɗi da bakansu, Allah ya ce sammai sun so su rushe. Takadu samawati yatafattarna min wa tanshaqqu al-ardu wa tahiru al-jibalu hadda, me yasa? An dawa lirrahmani walada wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada in kullu man fis samawati wal ardi illa ati arrahmani abda, zuwa ƙarshen ayoyin. Amma bakin su ya ce Allah yana da faɗin haka, Allah ya ce sammai da su rushe, amma Allah da kansa ya ce wa ma tukhfi suduruhum akbar, abin da ba su bayyana shi a fili ba yafi na bakin nan girma game da musulunci da musulmai da Allah subhanahu wata'ala. Da haka Allah ta'ala ya hana kwata-kwata a yadda da su, Allah ya hana a yi wata mu'amala ta zurfi da su, Allah ya hana a so su. Duk wanda ya so ba Yahudan mutum ko ba Nasarar mutum, to ya tsaya a sararren mutum. Dan ba yadda shi ba Yahudan mutum zai so Allah ta'ala. Duk da cewa a cikinsu ana samun ‘yan kaɗan wanda suke imani suna bin Allah ta'ala, amma aktharuhum fasiqun. Jiyawa daga cikinsu fasikai ne. Allah ta'ala ya ce ba za ka tarar mumini na ƙwarai yana son kafiri ba. La tajid qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa duna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum ulaika kataba fi qulubi aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubil iman wa ayyadahum bi ruhin min. Allah ya ce la tajid, wannan lamun ce nafiya lil jins. Ba za ka tarar ba mutumin da ya imani da Allah da ranar ƙarshe kana a ce yana son wanda ya saba ma Allah da manzansa. In an ce so, watakila kowa sai ya ce ai bai ya son ba Yahudi.
Amma me yasa muke koyi da irin tsarin su? Auren mu irin nasu ne yau. Mutum ya sa yarsa farin kaya, a fito a yanka kek, a yi kaza, duk sunnan manzon Allah ba wannan. Duk ababen da Imam Ibn Taymiyyah ya yi bayani a cikin littafinsa Iqtida'us Siratal Mustaqim, ya ce koyi da Bayahude ko da Banasare yana rabuwa kamar gida uku zuwa huɗu. Na farko ya ce koyi da shi akan abin da yake addininsa tsantsa, ya ce wannan kafirci ne. Sannan abu na biyu, koyi da abin da yake al'adansa, ya ce wannan haramun ne. Abu na uku, koyi da abin da yake al'ada yana nan a gunmu yana nan a gunsu, ya ce makruhi ne, a bar musu. Amma za ka tarar yau ba za ka taɓa gani wani ba Yahude wanda yake nan a baƙaƙen Yahudanmu da Nasarawanmu ya zo yana walima ko yana wa'azi a wajen aurensa ba. Amma mu sai mu taru mu je muna yanka kek, wanda kuma addinin su ne wannan. To don saboda haka duk lokacin da mutum ya kamanceceniya da mutane, to duk maganar da malamai malam yake a yanzu bayya majinsa yana masa tasiri, domin bai ƙi shi ba. Dole sai ka ƙi mutum ɗin kamun ka saurari mai Allah ta'ala ya giyama. Sannan koyi da su ba shi fatan ne ba Yahude ba, aqida da koyi da su shine Yahudancin. Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Ya walladhina amanu, ya walladhina amanu in la tattakhidhu al-yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya ba'd ma yatawallahum minkum fa innahu minhum. Dan saboda haka dole ka ƙi abin da suke son shi na addinin su, ka ƙi abin da yake al'adan su, ka ƙaurace musu, ya zamanto soyayya ta Allah ita ce a cikin zuciyanka. Annabi ya ce salata man kunna fihi wajada halawatal iman. Ababe guda uku duk mutumin da ya samu su tattare da shi ya samu ɗanɗanon imani. An yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Allah da manzansa ya zamanto habbu ilayhi mimma siwahuma. Ka Allah kake so, manzon Allah kake so, me Allah yake so shine naka, me manzon Allah yake so shine naka. Ka so Allah, ka san manzansa. San Allah kuwa shine bin umarnin Allah ta'ala. San manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma shine koyi da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai yasa Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Ko bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba majalisan da zan zo nan ta wa'azi ba, sannan ga malam kusa da ni, lokaci ya tafi cikin azumi ne, da haka dan bayani dan kaɗan dan umarni malam na yi, amma ba haka ba, wannan ba majalisan da ni ƙaramin ɗalibi zan zo in ce wani abu ba. Allah ya saka malam da alheri, Allah ya ƙara malam daraja da ɗaukaka. Muna roƙon Allah ya kare mana malam, ya yawaita mana irin su. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To jama'a, kun da ji bayanai daga ɗaya daga cikin manyan limamanmu kuma malamanmu, jagororinmu na addini. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Babu ko shakka duk lokacin da aka samu ɗaya daga cikin shugabanninmu suka halarci majalis, mukan so su ce mana wani abu, saboda wani idan ya buɗe bakinsa sai ka ga alkhairi yana ta fita. Al'umma suna gane abin da ƙila mai karantarwar ya kasa ta ina zai biyo a gane, amma cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai ga wani Allah ya buɗa masa ya iya yin bayani kuma an fahimta. Muna roƙon Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ta'ala ya ƙara wa rayuwa albarka. Wannan darasi da muka yi, kullum abu ɗaya da muke faɗa dai shine musuluncin nan shine girman mu, shine darajar mu, kuma zaɓen mu Allah ya yi. Kuma wannan musulunci tun da aka yaƙi manzon Allah a kansa, to kai a ce ba za a yaƙe ka ba, to sai dai idan ka yi rijista a munafunci. In dai an yaƙi annabi akan musulunci, kai kuma ba za a yaƙe ka akan musulunci ba, to abin da haka yake gwadawa ka shiga munafunci. Musulunci ne kake irin wanda suke so kai, ba irin wanda Allah yake so kai ba. Domin dai in halin ƙwarai gare ka, misali wai kai a ce ka iya zamantakewa da kowa, sakaina mai iya ruwa, ko ka kai annabi halin ƙwarai?
Ina.
Ka kai? Za ka kai? To an yaƙi annabi akan musuluncin nan. Da ba muna ganewa? Sanin haƙƙin abokin zama, ka kai manzon Allah?
Babu.
Ba da haƙƙi ga abokin zama, ka kai manzon Allah?
Ko kaɗan.
Illa abin da ba a so, kar ya zama kai musulmi kana yunƙurin cutar da wanda ba musulmi ba.
Ku je sana'a ka cuce shi, ka zubar da mutunci ka, ka zubar da na addininka. Wannan shine abin da ba a so. Ko wani abu ya haɗa ku na mu'amala ya gano cewa musuluncin ka a baka yake. A wannan shine abin da ba a so. Amma ka tsaya kan musulunci kyam, ka tsaya kan musuluncin nan kyam, a girgiza ka ƙi girgizuwa. ‘Yan uwanmu wanda muke addini ɗaya, da yawa muna ganin rauninku, musamman waɗanda ya kamata suna da baki. Allah ya baka turanci mai kyau, idan aka taɓa musulunci sai ka shiga inda aka taɓa musulunci ka ba shi kariya. Annabi ya ba da dama a yi haka ga Hassanu ɗan Sabit. Idan an zagi musulunci, an faɗa wa annabi maganganu, sai annabi ya ce mishi mai da masu martani, tunda Allah ya baka baki. Ana ganewa? Sai mai da musu martani, sai musu waƙe mai da musu. Domin walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din lahuddimas sawami wa biya'un, har zuwa ƙarshen aya. Muna ganewa? Allah ya tanadi wasu mutane ne don su ba da kariya ga abin da ake gudanarwa. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsaida mu akan wannan musulunci. Kuma Allah muke roƙo ya ba mu kariya da ainihin kariyarsa. Allah muke roƙo wannan musuluncin, Allah ka karɓi numfashinmu muna cikin wannan musulunci. Muna roƙon Allah ya tsare mu daga zamewa. Allah ya tsare mu daga taɓewa, Allah ya tsare mu daga zamewa. Duk abin da zai raba mu da musulunci, Allah ya tsare mu daga wannan abu. Allah ya ba mu ikon zama a wannan musuluncin daram, ya ba mu ikon yi masa hidima, ya ba mu ikon yi wa musulunci ba shi kariya, mai masa hidima, mu yi duk abin da ya kamata. Muna roƙon Allah ta'ala wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ka zo da ita lafiya. Kuma da yake shi addinin Allah ne, yanzu dai babu inda musulunci yake karɓuwa kamar ƙasa Amerika. Ko kwanan nan an koka wai musulunci, musulmi sun gina suna da sama da masallaci 10,000 a Ingila. Sama da masallaci 10,000 a Ingila. Sai musulunta ake, mawaƙiya fitsararra sai ta aje fitsarar ta dawo musulunci. Tun daga wani lokaci can da aka samu matsalolin irin su September 11 da waye-waye, duk ba an samu wannan ba, sai ya zama dalili an kulla musulunci sharri, a goga mai kashin kaji, yan ta'adda kaza kaza ko, sai ya zama dalilin research. Shi ko musulunci ne zaka yi research zaka gani shi. Wata ta rubuta ko ta wallafa ta ce, "How plane crash brought me to Islam. How plane crash brought me to Islam." To dai ba turanci nake ji ba, ba na san ku da kuka san abin sosai za ku gane abin da ta faɗa. Sila ake nema, sila abin da ya dawo da hankalinta ta je ta bincike akan musulunci, ƙarshe ta me? Ta musulunta. Ƙarshe ta me? Ta musulunta. Akwai wani littafi da nake da shi na turanci ne, ko da dai ba wani iyawa ne sosai ba, zan da riƙa dan jajjagula, domin shi ilimi ba za ka tsaya sai sadda ka abin nan ba, za ka riƙa koyo. Cewa menene why women accepting Islam, irin magana ne makamancin wannan littafin, sai yanzu yake zuwa mun arena na a gida. Sama da mata 100 ya kawo da suka musulunta, da cikin dalilan da yasa suka yi ne suka musulunta. Wannan a waje kenan, a Najeriya ba. Ɗazu nake nuna ma wasu ƴan uwa, an tashi sallar juma'a, musulmi inyamurai in ka gansu an tashi daga masallacin juma'a tari guda, yadda musulunci yake cin nasara hatta a ƙasar Ibo. Ai shi musulunci kana faɗa da shi ne yana samun nasara. Haka yake, tunda addinin waye? Addinin Allah ne. Musulmi haƙuri ne ke da mu. A yanzu da muke magana, gwamnonin Yarbawa, akalla ina ga gwamna ɗaya ne musulmi, sauran duk ba musulmi ba ne. Ko musulmi sun fi yawa a yankin Yarbawa. Har jihohin da musulmi suka fi yawa, wanda ba musulmi ba sai ya gwamna. Za su yadda da haka? Su ba za su yadda ba. Ka kalli yadda ake a ƙasar nan. Wani yana magana wai a Kaduna an hada su mulki, an yi musulun musulun. Na ce amma baka san me kake ba. A jihar Filato ba kristan kristan ake ba? Ko musulmi ne mataimakin? Kun ji mun yi magana? Musulmi da suke jihar Filato 'yan ƙasa to sun fi arnan Kaduna yawa. Ka je ka bincika.
Musulmin Filato to sun fi arnan Kaduna yawa, amma ba a ba musulmi ko sakatare, ba a ba su komi. Hasali ma abin da ke kawo hatsaniya, inda in an yi zaɓe musulmi ne zai ci wurin, sai a tada hatsaniya. Duk ba ana mana haka ba? Shi ne abin da ake yi. Shi musulmi haka Allah ya yi shi, haƙuri ne da shi, domin da haƙurin muke samun mai nasara. Haƙuri ne musulmi da shi. Ana ƙin musulunci, musulunci yana ƙara mai haɓaka. Muna gode wa Allah akan abin da ya mana na baiwa, kuma muna roƙonsa ya ƙara mana ainihin cikin falalarsa. To ƴan uwa, saboda yanayin lokaci, insha Allah duka za mu tattara mu aje a nan, sai idan Allah ya kai mu gobe, hada batun su tambayoyi da duk wani abu da za mu bashi zuwa gobe, saboda yau lokaci ya riga ya ɗan tafi ko, sai mu bari har tambayoyin sai a bari gobe. Muna wa shi imam barka da zuwa marratan ukhra tare da tawagar imam da sauran ƴan uwa. Muna kuma godiya da ziyartar wannan majalisi, muna godiya da ainihin takarimi da aka yi mana. Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Mashi.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tsakani da addu'a. Ba bayani za mu yi ba. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك.
Amin.
ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك.
Amin.
ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.
Amin.
ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا.
Amin.
واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا.
Amin.
وانصرنا على من عادانا.
Amin.
ولا تجعل مصيبتنا في ديننا.
Amin.
ولا تجعل الدنيا أكبر همنا.
Amin.
ولا تجعل الدنيا أكبر همنا.
Amin.
ولا تجعل الدنيا أكبر همنا.
Amin.
ولا مبلغ علمنا.
Amin.
ولا تسلط علينا في ذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا.
Amin.
برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
Amin.
اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين عامة يا رب العالمين.
Amin.
اللهم بارك في أزواجنا وفي ذريتنا وفي أولادنا وفي أهلنا وفي حياتنا وفي مماتنا.
Amin.
اللهم زدنا ولا تنقصنا.
Amin.
اللهم اهدنا فيمن هديت.
آمين.
وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت.
آمين.
فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت.
آمين.
نستغفرك اللهم من جميع الذنوب ونتوب إليك.
آمين.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
آمين.
اللهم تقبل صلاتنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وصيامنا.
آمين.
برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
آمين.
اللهم تبنا إليك، مصيرتنا إليك، يقيننا إليك، توكلنا إليك. زدنا ولا تنقصنا، زدنا ولا تنقصنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
آمين.
اللهم نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار، والفوز بالجنة والنجاة من النار، والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.
جزاكم الله خيرا. جزاكم الله خيرا.